Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a channel ɗita mai suna Muhammad Rabi Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yadda za ka raba screen ɗin wayarka gida biyu. Ma'ana yadda za ka yi amfani da application guda biyu a lokaci guda. Za ka iya kana chatting sannan kuma kana kallo. Ma'ana kana chatting daga ƙasa, daga sama kuma kana kallon YouTube ɗinka ko kuma kana kallon bidiyon ka. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je ga gabatar da wannan bidiyon. Abu na farko da za ka yi idan kana so ka yi wannan abun shine za ka je ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Za ka shiga Play Store ɗin wayarka kamar haka. Idan ka shiga nan wajen, za ka sa wannan shine application ɗin. Ga shi nan za ka gan su, ga su nan kala kala. To abin da za ka yi, wannan na farkon shine application ɗin. Za ka taɓa shi kamar haka. Ga shi nan za ka ɗauko wannan application ɗin. Kasancewar ni ina da wannan application ɗin, shi ya sa ya nuno min cewa in yi open. To idan ka ɗauko shi, za ka shige shi ne kamar haka. Ga shi nan. Idan ka shige shi, za ka zo ka taɓa nan wajen alamar plus ɗin nan. Za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, za ka ga ga wasu plus plus nan guda biyu. Za ka gan su. Za ka ga wannan na farkon, wannan inda za ka ga an sa top app ɗin nan. Shine ma'ana application ɗin da kake so ka sa daga sama. Shine za ka taɓa wajen, sai ka zaɓi irin application ɗin da kake so ya zo ma daga sama. Shi kuma wannan bottom up shine application ɗin da kake so ya zo daga ƙasa. Shi ma shine za ka shiga wajen. Kamar ni yanzu misali, zan taɓa nan wajen na farko, ma'ana top app ɗin. Ga shi nan, waɗannan su ne application ɗina. Ga su nan. Kamar yanzu misali, bari in sa wannan WhatsApp ɗina. Ga shi nan na ɗora WhatsApp ɗina a na sama. Na ƙasa kuma wanda nake so ya zo min a ƙasa, ga shi nan misali na taɓa haka. Da na taɓa haka, bari mu ga me zan sa. Kamar yanzu misali bari na sa wannan MS Player, ga ta nan. Idan ka yi haka, za ka taɓa save. Idan ka taɓa, za ka ga ga wani waje nan ya sa ma add automatically. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka fita daga cikin wannan application ɗin da ka ɗauko. Idan ka fita, za ka ga wannan abin da na haɗa, ga su nan. To abin da za ka yi a nan shine za ka taɓa kansu kamar haka misali, za ka taɓa kamar haka. Ga shi nan da na taɓa, za ku ga abin da nake so ya zo a ƙasa. Ga shi nan za ku ga ga MS Player ta, ga ta nan. Ga ta nan zan shiga idan ina so zan shiga in yi kallo na. Daga sama kuma ga WhatsApp ɗina misali. Daga sama ga WhatsApp ɗina misali kamar haka. Idan ina so, ga shi nan ga mutane nan da dama. Ga shi nan. Misali sai ya kasance ina so in duba status ɗina ko kuma in duba na mutane. Idan ina so in duba nawa, zan taɓa nan kamar haka. Ga shi nan za ku gani. Ga shi nan irin status ɗin da na ɗora, ga su nan. Za ku ga logo ne kala kala, ga su nan ina kalla abuna a hankali. Ga su nan ina kalla abuna a hankali, ga su nan. To idan kuma misali ina so na haɗa abu, na yi kallo ne, ga shi nan daga nan wajen zan zo in yi play ɗin bidiyon da nake so. Kamar ni yanzu misali, bari mu ga. Bari in shiga nan wajen. Misali ga shi nan sai nake so na ɗan kalli wani bidiyo. Kamar yanzu misali bari in shiga wannan fassara. Ga shi nan. Ga shi nan zan iya tariye sa. Ga shi nan. Ga shi nan ina kallo sannan kuma ina yin chatting ɗina.
Zuwa yaushe zaka ci gaba da
Ga shi nan.
Zuwa wace ƙasa zaka fece?
Kun gani?
Kai zar inkiya aje shi.
Gashi nan ina kallo sannan kuma ina yin chatting ɗina. Zan kula wanda nake so ne. Gashi nan zan buɗe status ɗin wanda nake so. Gashi nan kamar haka. Gashi nan. Kun gani? Gashi nan.
أيضا.
Wata tambaya.
Gashi nan na raba su gida biyu. Idan ina so zan yi kallo na, gashi nan.
Ya gano ni.
Gashi nan, nan ina kallo, nan kuma ina duba abubuwa. Gashi nan. Misali, gashi nan.
'Yan sanda biyu ya kashe bayan zuwan sana.
Gashi nan in kun kula za ku ga daga ƙasa ina kallo, nan ma ina kallon wani abu. Na haɗa abu biyu a lokaci guda. Gashi nan za ku gani.
Ka kashe ni.
Kun gani? Gashi nan.
Ka gudu, ka bar nan.
Gashi nan na haɗa abu guda biyu ina yi a lokaci ɗaya. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka haɗa abu guda biyu lokaci guda, ka haɗa application guda biyu, ɗaya ya zo ma a sama, ɗaya ya zo ma a ƙasa, kana tafiyar da su a lokaci ɗaya. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna so da ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.
Peace.